Mu tsallaka mu tafi a ƙetare. Batun Iran da Amurka, a bayan waccan tattaunawa da aka yi a China
da Donald Trump da shugaba Xi Jinping.
Babu wani abu da yake nuna cewar za a yi speeding process, wato a gaggauta kai ga kawo ƙarshen wannan kiki-kaka, duniya ta sami maslahar zaman lafiya, abinda suke so.
Eto, na ga lokacin da na shigo cikin studio ina duba Al Jazeera lokacin da kuke conference ɗin nan da su kuna meeting. Na ga wani labari wanda Trump yake cewa a yanzu daidai wannan lokacin da ake magana an ɗage batun maganar kai wani sabon hari da ake tunanin za a kai wa Iran. Kaji an ce "Iran attack has been called off", an ɗage. To, ban bibiyi labarin ba da abubuwan da suka biyo bayan labarin, sai dai idan muka kalli irin yadda abubuwan suke gudana tun lokacin da aka fara wannan yaki, mun faɗa a cikin wannan shiri ya fi so shirin masaki, wanda ni ɗin nan na kasance yana da ra'ayi wanda yake a kodayaushe bai bambanta da abin da na kalle shi a lokutan da aka fara yaƙin tun can baya. Na kalli kan cewa dama dolen dole akwai lokacin da za a kai magayyar tikewar da sai Amurka ta dakatar da wannan yaƙin, ko ana so ko ba su. To, kamar yadda na ga wannan news ba din Al Jazeera, ban bi labarin ba, na kalle shi in details.
To amma Ka san akwai wani abu game da taken labari da kuma abin da yake ƙasa a zahiri na aniyar su waɗanda abin ya shafa.
Ban sani ba ko kin bi.
Abin da ake faɗa yakan iya zama daban, musamman wanda ya shafa Amurka da Isra'ila.
Da ita Iran.
Musamman ƙudirin ko kuma furucin Amurka da Isra'ila.
Kwarai da gaske.
Ana iya cewa ana can ana zaune, ana tattaunawa a tebur, to shi kenan ba mun ɗage, to amma kuma can bayan mai da numfashi kuma sai ka ji wata nakiya ta.
Kuma A to, ai dama wato musamman ma to idan kika dubi yadda shi Donald Trump ya kasance mazari ne ba san gaban shi ba. Don haka duk lokacin da ya magana, kullum idan Trump ya magana, na kan kalle ta a doron irin fahimta da na yi mata. Saboda ni babu wani abu da Trump zai yi wanda zan yi mamakinsa, saboda manya-manyan masana wanda suka yi aiki da zamani da shugabannin Amurka a White House, irin su babban ɗan jaridan nan na Amerika wanda ya suna a duniya, Bob Woodward, ya gaya mana wane ne Donald Trump. Kuma idan kika duba duk motsin da Trump ya yi, ga duk wanda ya bibiyi tarihin shi Donald Trump ɗin a siyasar Amurka, ba abin da zai mamaki ba ne ba. Kuma kamar yadda yake cewa an ɗage duk wani hare-hare da aka shirya za a gudanar a kan Iran. Na sani ba zai yi ba, wala Allah kin san mutum ne mai kirkira, da kanshi yake cewa a wannan ziyarar da ya kai China din ma, har yake cewa wai sun cimma matsaya tsakanin shugaba Xi Jinping da shi Trump din kan cewa ba za a taɓa barin Iran ta ci gaba da ƙoƙarin mallaka makamin kare dangi. Amma ba gaskiya ba ce, ƙarya ce irin ta Donald Trump, saboda babu wata kafar yada labarai ta duniya bayan wadda ake da ita. Saboda lokuta da yawa za ki ga duk waɗannan kafofin labaran na ƙasashen yammacin duniya da ita kanta Amurka ɗin, saboda ƙarfin midiya da suke da shi, duk wani abu da yake da alaka da kirkira da abin da za su baza wa duniya da neman su saka tunani a kunnuwan masu sauraro, masu ji, masu suna kallo, a canja musu mindset na tunani don kawai su fahimci bukatun Amurka, abin da suke takama da shi kenan. Amma behind the scene, ta bayan ƙarƙashin ƙasa ko ta gefe, duk mai bibiya da sanin ɗabi'a da halayyar ƙasashen yammacin duniya, ta yadda su shugabannin su suke amfani da kafofin yada labarai domin yada propaganda ta ƙarya da abin da ake kira disinformation, da ɓoye labari gaskiya gundarin abin da yake faruwa don kada al'umma su san gaskiya, da kuma misinformation wajen gaya musu ba abin da ya kamata ya zama shine ainihin abin da yake faruwa ba. To za ki ga cewa kullum akan saka shakku a tunani, musamman tunani irin na Donald Trump. To amma idan muka ɗora abin a duro irin na conventional logic, muka kalle shi da idon basira, in an ce an ɗage, ni ban yi mamaki ba, domin dole ne a dolen dole dole a daina wannan yaƙin, saboda ina da hujja. Kwanan nan Trump ya zo yake magana cewa Amerika ta yi asarar kuɗaɗe masu yawan gaske a sakamakon yakin nan da aka yi, a sakamakon goya wa Isra'ila baya, a sakamakon yakar Iran, a sakamakon nuna wa duniya cewa Amerika tana da dukkan wasu kayan yakin da duk wani mahaluki a duniya da sunan shugaba a ƙasar shi dole ne ya shakka su. To amma yanzu ai an farkewa Amerika la abin da ake kira bluff calling. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa maganar batun yakin dole ne, na sani, na faɗa lokuta da yawa, masu sauraro na sun zama shaida, na ce dole ne a daina, dole dole sai an daina, saboda Amerika idan ta ci gaba da goyon bayan wannan yakin saki babu kaidi, babu wani takamaiman lokacin daina shi, to kullum fa American economy nitsewa yake a cikin rububi. Za ta kai karnin da idan aka ɗauko gundarin asarar da Amurka ta yi a sakamakon yakin, dan yaki ne wanda ba a isa a tsawaita yakin ya kai tsawon lokacin da ake yakin da ake tsakanin Iran da Rasha, Rasha da Ukraine ba. Ba za a iya wannan lokacin ba, ba kuma za a ci gaba da yakin ba har Donald Trump ya kawo ƙarshen wa'adin sa White House, saboda ɗimbin asarar da Amerika take tafkawa, asara goma da goma, ga manya-manyan makaman da take amfani da su na zamani, ga dukiyarta da kadararta, wanda sakamakon farmakin da Iran wanda take amfani da makami mai linzami take kaiwa a wajen ƙawayen Amerika da ke yankin Gulf, ai asara Amerika take, tana asarar dukiya, tana asarar kadara. Su waɗancan ƙasashe da suka yi da amfani da su a matsayin launch pad, wani dandali ko wani gwadabe na yadda za a riƙa kaiwa Iran ɗin hari, to su ma akwai irin tasa asara, da kuma irin ma yadda aka ja kunnen su kan cewa bayan yakin ya ƙare, duk asarar da Amurka ta yi, to waɗannan ƙasashe na yankin Gulf za su biya. Kin ga biyan diya goma da goma, su ga asarar da suke a ƙashin kansu, ga asarar dukiyoyi da kadarorin Amurka da aka yi a yankunansu, ga kuɗin da Amurka take sai sun biya in an ƙare yaƙi, su biya ta, su kuma ta ina za su farfado da kuɗaɗen su? Kin ga jan aiki guda biyu, dama da hauni. Saboda haka wannan wani abubuwa ne waɗanda ke shi Trump, kamar yadda na faɗa a fashin bakin mu na jiya, ziyara ce wadda take da alaka da tattalin arzikin ƙasa, amma idan aka kalli abun da idan basira za a gane cewa ziyara ce ta lallashi, ta cewa Iran ta daina abin da take, saboda Amerika tana ganin cewa Iran tana zame mata kadangaren bakin tulu a wajen cimma muradinta na tattalin arzikin ƙasa.
To amma a zahiri ga abin da ake gani, akwai wasu kulle-kulle da ake yi tsakanin ita wannan satin ɗin mai kama da shirin duwatsun murhu.
tafiyar
Amurka ce da Iran da kuma Isra'ila. A yanzu zancen da ake yi, bisa shiga tsakani da tattaunawa da ake yi da Pakistan tsakanin Amurka da Iran, akwai yiwuwar za a iya samun afuwa a wasu matakai na dan ba da wani sarari, ceasefire, a tsagaita wuta, ita kuma Iran ta samu sassauci na ɗage wasu takunkumai da aka ɗaga musu da sauransu. To amma kuma inda waccan dirkar ta uku ta Isra'ila take shine manyan alamu na nuna cewa Isra'ila ba ta so ko kusa ko alama wannan yakin da ake yi ya tsaya, domin in ya tsaya a faduwarta ne. Misali, an ga tun da aka fara wannan yakin tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, yanda Isra'ila ta kafa ƙahon zuƙarta a kudancin Lebanon. Babu wani abu a kusa da yake nuna cewar Isra'ila za ta mai da bukarta cikin kube akan manufarta akan kudancin Lebanon. Kusan a yanzu za a iya cewa ya ɗauko kudancin Lebanon, ya ɗauko hanyar yin kamanceceniya da zirin Gaza ko West Bank a Palestine. To kuma akwai batu na cewar an harba wasu makamai masu linzami Iran a Saudi Arabia, wanda ita Saudi Arabia ta yi intercepting ɗinsu.
Ta ce ta kame su, ta kakkaɓo su. To kin ga idan muka dubi maganar abubuwan da Isra'ila take a kudancin Lebanon da kuma batun ba sa so a daina wannan yaƙi, Abin da yasa ita Isra'ila ba ta so a daina wannan yaki, idan Amurka ta retreating back, ta janye da yakin da ake da Iran, tun da kusan supposedly a kanta ake wannan yakin, to ai burinta na faɗaɗa iyakokinta a Middle East ya sha ruwa, saboda wannan tsari da ita Isra'ila take kallo ba za ta samu faɗaɗa komata ba, ta tabbatar da burinta na cin iyakoki da yawa wajen gaskata burinta na Greater Israel, matuƙar akwai irin su Iran. Shi yasa su Netanyahu abin da suke kallo da mukarraban fadar mulkin ita ƙasar Bani Isra'ila, duk inda yaƙin ya tsaya ba a magance musu Iran a cikin tafiyar ba, to gaskiyar magana an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Ita kuma Lebanon suna amfani da ita a matsayin wani gwadabe da suke jingina da shi, kamar current fodder ce, wata hanya ce ake kallo, sinadari ne ake gani wanda shi ne saboda kusancin da Southern Lebanon ɗin take da Isra'ila, kamar yadda ake so a maida ta irin salo da yanayi irin na Gaza. A yadda za su ɗauka, akwai abin da suke cewa enemies within, abokan gaba na kusa da na jikinka. To muddin wannan buri na Isra'ila na expansion na Greater Israel ana so ya fara samun cikakken goyon bayan yiwuwa zai tabbata, to ita Isra'ila ta hanyar da take hangi sai an yi maganin irin wannan matsalolin da suke faruwa wanda suke da alaka da Gaza, wanda suke alaka da Southern Lebanon, wato arewacin kudancin Lebanon din. Kuma magana cewa dama ai in yau Amerika ta ce ta janye daga cikin wannan yaki da ake ciki, na farko dai da Amerika din da Isra'ila dukansu guda biyu sun kwashi kashin sa hannu, saboda Amerika zai kasance mata Iran ta zame mata Vietnam ta biyu. Bayan kai abin kunyan ma da Amerika ta ji lokacin da aka yaƙin Vietnam, hasiya bai kai abin kunyar da Amerika sa ta ji ba a yanzu idan ta janye da ga wannan yaƙin da take da Iran. Saboda ai kafin a kai ga matsayi irin na gwabza, Amerika babu abin da bata gaya duniya ba, kuma babu wani abu da bata yi shi a zahiri ba na girke jiragen yaƙi a tekun Bahar Maliya da sauran gurare masu mahimmanci na international waterways na mashigin ruwa na duniya, wanda har take ikirarin cewa lokaci yayi da za a gwadawa ko a tabbatarwa da su jagororin jiyoji hali na Iran cewa ba su isa ba, kuma karansu bai kai tsaiko ba. Karewa ma Trump da ta kaɗa masa ta gaya masa ƙarya, amma me yake tunani, sai da ya kasance cewa a lokaci guda ya alkawarin cewa za a shafi the whole civilization tonight sanda yake faɗa, amma abin bai yi ba. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, ko yanzu da nake magana an sha tambaya ta, a yanzu din ma ba a kai ga ƙarshen linke tabarmar kunya ba, wa nake ganin ya ji kunya? Na ce Amerika ce. Wa nake ganin ya yi nasara? Na ce mahukuntan Iran ne. Dalilin ganin nasararsa a nan shine su suke yaƙi da duniya, duba da irin girma da faɗaɗa Amurka ta fuskar matsayinta take kallanta a matsayin super power, amma sai ita Iran ta zama musu abin da Bahaushe ke cewa ɗan hakin da kare na. Dama Bahaushen ya ce ai shi ke tsone maka idanu. Saboda haka magana cewa wai Isra'ila za ta so a daina, ai dama ba za ta so a daina ba. Daga lokacin da aka ce an daina, to wannan buri nata na faɗaɗa komata a yankin Gabas ta Tsakiya ya sake samun wani babban koma baya. Wannan shine abin da yake a ƙasa gaskiyar magana. Kuma duk wani abu da za a yi, aikin ga duk irin tsarin matakan da ake ɗauka, sukan yi wa abin kafar angulu suna sani domin a ci gaba da offensive ɗin nan. Dama su ba sa son a zauna lafiya, ba masu son zaman lafiya ba ne. In kika duba misali, kika ɗauko abin da ya faru da 'yan Palestine a Gaza da 'yan Hamas da abubuwan da suke faruwa, da yarjejeniyar da aka yi wadda Trump ya yi mediation ya sanya baki, duk da shi ma amfani da son zuciya bai zama alkali mai adalci ba a cikin tafiya, sai ya zama cewa wajen nauyin da aka ɗora na haƙoƙin ganin cewa an tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiyar ta tabbata da gaske, sai aka laftawa ita ƙasar Palestine nauyin cewa wai ita ce za ta yi biyayya. Kuma duk wani ƙoƙari da aka yi na ƙunshi yarjejeniya a samu zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Palestine ɗin, Isra'ila da su Netanyahu su suka yi abin kafar angulu. Saboda haka babu wani dalili da zai sa Netanyahu ya samu sa'ida yau idan aka ce Amerika ta janye da yaƙi da Iran.
To ba kowa bane ya samu babban kai, Netanyahu ne.
Za mu kalli batu na siyasa da ke ci gaba da ɗaukar ɗumi a ƙasar nan. Kuma ba wai za mu kalli ususan abubuwan da su jam'iyyun siyasa suke ciki ba. Abinda za mu kalla shine abinda 'yan Najeriya suke kallo ko ya kamata su kalla game da abin da jam'iyyun siyasa suke ciki. Za mu kalli mutane da bukatarsu, 'yan Najeriya da bukatarsu akan ɗumi da siyasa take ɗauka, ba 'yan siyasa da bukatarsu ba.
da bukatarsu Eh, ƙwarai da gaske.
Mun jiyo yadda ake ta gwama numfashi a cikin jam'iyyun siyasa mabambanta, manyan su da ƙanana, musamman da aka zo batun tsaye da 'yan takarkaru tun daga mataki na shugaban ƙasa, kujerar shugaban ƙasa, kujerar gwamnoni, kujerun 'yan majalisu da sauransu. Akwai tsare-tsare da su waɗannan jam'iyyun siyasar suka ɗauka. To amma kuma wani lokacin sai an zo irin wannan gabar, baba, sai a shiga cikin dibi-dibin tsayawa akan manufa ta jam'iyyu da kuma manufa ta buƙatar su 'yan siyasar da suke neman madafin iko a cikin waɗannan jam'iyyun siyasa.
Kwarai da gaske.
Shi ɗan Najeriya a cikin wannan ƙadami da ake ciki, wacce ce tasa mafitar?
To gaskiyar magana, shi abin da ya kamata 'yan Najeriya su kalla kullum, tun lokacin da aka ce an kaɗa kugen fita filin dagar zaɓe, kafin a kaɗa kugen akwai abubuwa da suke faruwa a baya da ya faru. A wannan jamhuriya ta huɗu da muke magana, tun daga lokacin da aka fara siyasa a First Republic da muke magana, mun ga yadda masu riƙe da madafin iko suka gudanar da tsarin kamfeninsu. Duk wanda ya zo, abin da yake so ya gaya wa duniya shine, ni nake da cikakkiyar manufa, ni nake da tsarin da zai fito da ku, mu muke da tsarin da zai samu kitse daga wuta, mu muke da manufofin da za su cece ku daga cikin halin hauyilayi da kuke fuskanta. Dan Najeriya sakankance ya ɗauka kamar da gaske, saboda an daɗe ana zubar da ruwa, ƙasa tana shanyewa. Ba wani alkawari da ba yi wa ɗan Najeriya ba a cikin shekaru 26, kuma har yanzu alkawuran nan su ne ake ta maimaitawa, a guri ɗaya ake tafiya. Ya kamata mai jefa ƙuri'a yau kansa alam na shara, ya karatu ta tanisu, ya gane shi a ina ma ya samu kanshi.
Dibi-dibi kenan kai kake kallo ana yi?
Eh, ƙwarai.
To me yasa kake ganin cewar kamar dibi-dibi ake yi a cikin ita wannan shi wannan tsarin?
Eh, saboda alƙawuran ba su cika ba. Ai dibi-dibi kin shi ne ake. Ka ce za ka bani ilimi ingantacce, ka ce za ka farfado da makamashin da zai tabbatar da cewa tattalin arzikin ƙasa ya tsaya da ƙafarsa, ka ce za ka fito da tsarin kula da lafiya mai inganci, ka ce za ka ba da ruwan sha, ka ce za ka ba da hanyoyi a ko'ina a cikin ƙasa, ka ce za ka inganta rayuwar al'umma tsakanin jinsi na mutane, wanda kuma abun nan da ake magana har yanzu in ka tambayi ɗan Najeriya a ina ka kwana tun daga shekara ta 1999 zuwa yau, abin da ya sani ranar shi yake ji yanzu, bai ga wani canji gagarumi ba. Kuma roman demokradiyyar nan da masu riƙe da madafin iko suke wa'azin gaya mana roman, har yanzu ba mu ɗanɗana roman ba. Yanzu idan muka ɗauki ɓangaren makamashi kaɗai, kasa gaza wadda aka yi wajen farfaɗo da makamashi ba ƙaramin mai da mu baya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ba, saboda babu wani abu da yake ɗago rayuwar al'umma a kowace ƙasa sai ƙasa tana da ƙwanji na fuskar tattalin arzikin ƙasa, sai shugabanni sun ɗauki gabaran matakin ɗaukar duk wani mataki da za su ɗauka. Idan tattalin arzikin ƙasa bai inganta ba, babu wata rayuwa ta ɗan Najeriya kimanin fiye da mutane miliyan 200 da wani abu da zai inganta. Makamashin nan da ake magana ya laƙume kuɗi masu yawan gaske. Kwanan nan kotu ta yankewa wani tsohon ministan makamashi, ina ganin ɗaurin shekaru 75 ne a gidan yari, Sakamakon kuɗi da aka zargi Saleh Mamman, wanda kuma a doron dokoki, a doron hujjoji na doka, tun daga lokacin da ake zargin shi har zuwa yanzu, za ki ga sai ba a yanke hukunci upon conviction, a yanke masa hukuncin ya aikata ba, sai da kotu ta yi abin da aka saba yi a doron doka, aka sami hujjoji kwarara da ake kira incontrovertible evidence a shari'a da Turanci, sannan aka tabbatar da cewa Saleh Mamman is liable to prosecution.
Saleh Mamman.
An yanke masa hukunci shekaru 75 kuma yana absentia, ba tare da yana kotun ba. To kin ga idan aka duba tun daga lokacin Bola Ige, daga lokacin waɗanda suka riƙe ɓangaren makamashi, har yanzu ɗan Najeriya baya da cikakken yaƙinin cewa magana tabbatar da makamashi a cikin ƙasar na abu ne da zai iya tabbata. An yi mana alƙawura da yawa akan maganar farfado da matatun mai waɗanda suka durƙushe guda huɗu da muke da shi. Muna da matatar mai da take Kaduna, muna da wadda muke da ita Port Harcourt, Port Harcourt karama da Port Harcourt babba da NNPC. Babu abin da ba a ce mana, babu irin waƙar da ba a yi ba akan maganar sa fito. Kuma yanzu nan ma da muke magana, kwana-kwanan nan ne aka sake sabunta lasisin waɗanda suke shigo da mai daga ƙasashen waje, duk da muna da katafaren kamfani wanda yake mallakin wani babban attajiri a cikin Afirka, wanda ɗan Najeriya ne, ɗan Kano ne, Alhaji Aliko Dangote, wanda ya kashe dala na guga dala har dala biliyan 20 wajen ganin cewa ya kafa wannan matatan mai ta da muke da ita a Najeriya. Kuma yau an wayi gari, sakamakon gazawar da aka yi wajen kasa farfado da matatun man nan da muke a Najeriya, ba mu dogara da komai ba sai mu dogara da shigo da mai. Da yawa daga cikin ƙasashen da suke tace man nan, man mu suke siye, crude oil ɗin mu, ɗanyen man fetur ɗin mu da ake haƙowa daga ruwa, daga tsandauri, shi suke siye. Kin ga abun nan da Bahaushe ke cewa kanwar baki ce ake ɗauka ana ba awakin baki. To idan muka tsaya muka duba, sai muga shin su masu jefa ƙuri'a, abubuwan da suke fitowa daga labban 'yan siyasa abin dogaro ne ga su su amince? Mutum ne aka wayi gari yau ya yi maka alkawari bai kai labari ba, aka sake dawowa filin daga ya sake maka alkawari bai kai labari ba, aka sake dawowa filin daga ya sake maka alkawari bai kai labari ba, yanzu kuma za a dawo filin daga su samu alkawarin nan da ya maka, su ne dai ake magana a kansu. Ba kai labari.
Ka san na tambaye ka na ce wani lokacin sai ake kasa gane tsakanin ita kanta manufa ta jam'iyyar da kuma 'yan takarkarin su, musamman aka zo wannan lokaci. Bukata ake yi, jam'iyya tana da buƙatar ta aiwatar da manufofi wanda za su siya mata suna, siya mata sunan da zai kai jallin da za a ce shi mai arziki, arziki irin na ɗan jam'iyya, ko a birnin ko a ruwan Kwara.
Kogin Kwara.
Kogin Kwara isai da ruwa misali.
Tunda mai arziki ne.
Tunda mai arziki ne, arzikin yardar mutane. Muna gani inda a wuraren da aka ci gaba, inda mutane ne su suke fitowa su ce na tsaya mana, kowa na ɗore mana, kowa na zarce, la'akari da irin gudunmuwar da wanan nan ya bayar na kawo ci gaba, na gabatar da ƙudurori wanda kai tsaye sun shafi al'ummar da yake wakilta ne.
ya bayar
To amma mu a wannan kadamin da muke ciki, misali, ɗauki daga shekarar 2023 zuwa yanzu, ba ɗan majalisa ba, akwai 'yan majalisu waɗanda ko a ƙyallin kyamara Ba a ganin su, bare a ce sun kai ga tofa wani abu ko su faɗi sunansu ko su gabatar da wani ƙuduri ko su goyi bayan wani ƙuduri ko su soki lamirin wani ƙuduri a zauren majalisa.
ba ka ganin su.
Babu ɗaya kanwa biyu. Su in akwai abin da ya fi ɗumama kujera, Su har sun sa kujerar mata sofa ne saboda tsabar zama a can.
suna yi.
To amma kuma babu wani abin a zo a gani da suka
Wato ai dama, wato kin gane abubuwan da suke
Kuma gashi yanzu ga sunayensa a cikin takara.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dama abin da yake faruwa.
Bai isa abin kunya ga su jam'iyyun siyasar ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Wato ba ma magana jam'iyyun siyasa ba. Duk idan kika ɗauko su gabaki ɗaya kika dunkule su, kamata ya same su akan gwadabe guda ɗaya. Jam'iyyar siyasa platform ne, wata inuwa ce da take baka hanya ta samun damar takara ƙarƙashin jam'iyyarka. Batun manifesto da manufofi da wane ne ba shi ba abin da ake magana ba. Idan aka kalli tsari na real politik na siyasa zahiri, abin da ya kamata a kalla, shin waɗannan jam'iyyun da su actors ɗin, gladiators ɗin waɗanda suke cikin tafiya, masu kada nama a tafiyar neman mukamin da sunan jam'iyya, sun shirya su kare muradin ƙasa, su kare muradin ƙasa, abin da ake kira national interest? Ga baki ɗayansu sun zama binded by national interest ɗin, buƙatar ƙasa ce za su kalla. Duk ba maganar manifesto na jam'iyya ba ne ba. Wannan wani tsari ne na internal arrangement, wani shiri a cikin jam'iyya da kowace jam'iyya tana da irin manifesto ɗinta da manufarta. Amma duk in an fito waje filin su kuwa, garin muna fata guda ɗaya muke fata muke: shin duk waɗannan suna da tsare-tsaren cimma muradin ƙasa a ƙarƙashin inuwa da sunan mulkin demokradiyya da ya ba da dama ya kasance gwamnati ta jama'a saboda jama'a? To in duk abin ya saba da ƙa'idojin bukatun ƙasa, to bai zama demokradiyya ba. Kullum nakan duba magana da Alexander Hamilton yake, ɗaya daga cikin manya-manyan political scientists da sanin tattalin arzikin ƙasa na duniya, masana kimiyyar siyasa, kamar yadda su Clifford Hansen na Harvard University yake faɗa, yake cewa duk demokradiyyar da ba ta ɗori ta gina takaf a doron duba buƙatar ƙasa, abin da ya kira national interest, ya ce ba demokradiyya ba ce, sharholiya ce a siyasance. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, duk wannan ba shine abin magana ba. Yanzu idan kika ɗauki wani kyakkyawan misali yadda abubuwa suke da ban mamaki da ɗaurewar kai daga su waɗanda suke su ne masu ruwa da tsaki a tafiyar demokradiyya. Kullum idan kina bibiyar kafofin yada labarai a gida da waje, matsalolin tsaro kawai idan kika ɗauka wanda suka addabi duniyar Najeriya. Amma abin da zai bada mamaki, maimakon su waɗannan actors ɗin waɗanda ake ganin su ne masu juya katafilar siyasa a ƙasa, shin sun fi damuwa ne da ganin sun koma kan kujerarsu a zaɓe na shekara ta 2027, ko kuma sun fi damuwa ne wajen ganin dukkan wasu matsaloli da suka addabi Najeriya da 'yan Najeriya, musamman masu